أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A ‘yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka ga title ɗin lecture ɗin na yau shine updates ne za a kawo muku akan abin da ya shafi minor KYC na Pi, musamman wanda suke kiraye-kiraye na ma yaro na shekarun shi bai kai KYC ba, kuma ga countdown da sauransu. Sai kuma ɗan tsokaci akan Sidra Bank. To, Allah ya datar da mu. A gurguje, kamar yadda kuka ga na sa 2 days Pi Network, duk wanda ya duba dashboard ɗinsa zai gani cewa kwanakin ya ma ƙare. Gaskiya kwanakin ya ƙare. Wanda suka sa sun yi extending, su yi extending, don ban mance ba ina ga sau huɗu suna ƙarawa. Kuma idan kuka yi la'akari, Pi ba su taɓa maganan KYC, sama-sama suke su fitar da update, amma a ce a dashboard ɗinmu har a ce ka je ka ignoring liveness check, ka je ka yi shi matuƙar an baka. To, ga mai hankali dai, Bahaushe ya ce ruwa cikin cokali ya ishe shi wanka. Kun san cewa an zo gargara. So a duk wanda aka ba shi KYC ya yi ƙoƙarin, wayarsa ƙarama ce, ya nemi wacce ta fi nashi ya samu ya yi KYC sa. A al'adar rubutu dai, duk inda aka ga jan rubutu an san akwai matsala. To, yau mun tashi kuma da liveness check, musamman waɗanda suka yi KYC, suka yi submitting, wanda suke jiran liveness na biyu, za su ga kalan liveness da aka fito musu da shi. Normal wannan blue ɗin ne, amma yau kuma ka tashi ja. Wannan yana ƙara yin ishara zuwa ga gargaɗi ne, kowa ya samu ya je liveness check ɗinsa. Daga ƙasa aka ce matuƙar baka je ka yi, you must complete the liveness check, tunda the main assumption a nan shine account ɗinka ne, ba na waninka ba ne. To, dole sai ka yi liveness check ɗin. Irin wayanda suke da ƴan uwa a kan gari ko wani guri, za ku yi magana da su ne, kai ka yi login log out account ɗin a nan, shi daga can ya nemi wata wayar ya log in account ya samu ya yi liveness check ɗin. Saboda yanzu dokan da suka fito da shi, in kuka duba, cewa suke yi, "Your KYC result and migration are pending because you need to complete additional liveness check." Da ci gaba da riƙe a KYC da migration naka sai idan ka cike wannan liveness check ɗin. "Complete this step now to unlock yourself in the progress." Ka yi wannan step ɗin, ma'ana ka ɗauki wannan bidiyo ɗin don a ci gaba da aiwatar maka da abubuwan naka, a bar riƙe ka guri ɗaya. "Doing it later will cause delays in your KYC and receiving your Pi." Ku ji fa, matuƙar yanzu ka share wannan KYC, wannan liveness check ɗin, ka ce "I will do it later", za ku ga sun rubuta shi ma da babban haruffa daga ƙasa yadda za ka gane sosai. Sun sa shi a bracket. In ka taɓa "I will do it later", da ka iya dawowa ka yi, amma yanzu ka sani fa consequences ɗin da zai janyo maka kenan. Matuƙar ka zo kai KYC a ja ɗin nan, ba sorry, ba ka yi shi a yanzu da ka fara gani ba, ka ce za ka yi anjima ko wanda za ma baya kusa, to ga consequences ɗin nan gaban. Ka jima ba sake maka migration ko KYC ba, kar ka dami wani mentor ka ce fa kai kaza kaza riƙe ka waye waye. Gashi nan tun daga nan ma sun gaya maka idan baka yi shi a yanzu ba, to ka sani fa idan ka zo ka yi shi ba lallai bane a sake ka da wuri, ma'ana da ka ɗauki tsawon lokaci kana under wannan procedure ɗin. Wannan dai duka tursasa mutane sai sun samu sun haɗa kenan. Yasa nake cewa Pi Network da ba su ga daman fitar da wannan mutum miliyan KYC 10 ba ne, su sun san hanyoyin da za su bi ai. Yanzu kan da suke da buƙata ai gashi suna bin hanyoyin. Allah ya datar da mu. To, sai magana akan countdown. Countdown, idan kuka karanta farkon update ɗin da muka yi July, ban mantawa, da suka fitar, zance ake yi na kowa da time ɗinsa, kowa da time ɗinsa. Idan time ɗinka ya elapsing a wannan time da aka baka, wata 3 KYC, wata 3 migration, amma ƙari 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 da suke ta yi, har da waƴanda ma nasu ya kusa ƙarewa, in aka yi ƙarin generally ne kowa na samu. Shi ya ga wasu nasu 200 da wani abu ma. To, wannan shine a yi ƙoƙari dai a samu a haɗa abin da za a haɗa.
Allah ya datar da mu. Sai kuma magana akan minor KYC, wanda shine ma asalin major abin da ya triggering wannan update, wanda yake da wanda bai kai ya KYC ba. Sannan mun sha faɗa ma a baya, amma yanzu za mu ƙara nanatawa ne. Shigar da shi cikin update nake yi, ban taɓa yin update mai zaman kansa na wannan issue ba sai a wannan karon, amma mun sha ambaton hakan a cikin abubuwan da muka gabatar. Allah ya datar da mu. Idan yaro ne wanda bai kai shekara 18 ba, misali yau kamar da wata aiki da na yi, wani aiki da na yi a yau, shekara 18 ne amma bai cika watannin ba. Ma'ana, sorry, bata cika watannin ba. An haife ta, is it January, February, is it 16 February ne ko something like that? Ah, sorry, 16 March 2007, 15 March 2007. In kuka ƙirga yanzu muna 2025, ta cika shekara 20 da, sorry, ta cika shekara 18 amma ban da kwana 30 da wani abu, ban da kwana 30 da wani abu a ciki. To wannan kwana 30 da wani abun da ya rage, is it kwana 35 ne ko da shida ne, something like that. Wannan kwanakin da ya rage shine ya hana ta KYC. To kawai sai na sanya ta under minor KYC. To abin da mutum zai yi a farko, ko da shekara 2, 3, 4 ne bai kai ya yi KYC ba, kakka damu. Abin da za ka yi, an ba ma account ɗin KYC, wannan countdown da yake reading ɗin nan, sai ka shiga gurin mainnet checklist, mainnet, sorry, gurin mainnet checklist, gurin da za ka ga unverified, verified, waye. To za ku ga abin ya fito muku a sama boldly, wannan countdown ɗin daga sama. To a ƙasan shi wannan jan rubutun ɗin, wurin da kana da issue kai reporting, sai a taɓa wannan gurin. In aka taɓa wannan gurin ɗin, zai fito daga farko abu uku ne, column uku ne a gurin ɗin. Daga farko ka zaɓi meye ne issue ɗinka, KYC ne, ka yi submission KYC ne, minor K, to minor KYC, minor KYC mutum da ya taɓa. In kai clicking minor KYC, sai ka fito column na biyu da yake ka yi clicking minor KYC, automatic ya hau a na biyun ma. To na uku, in ka ga dama, ga masu jin turancin da su iya ƙara yaro kaza kaza, ko baka sa komai ba, ba damuwa. Sai ka zo ka yi submitting daga ƙasa. Kana submitting shi kenan ya tafi. Sai ka zo a gurin Pi Browser, amma Pi Browser ɗin ka zo ka biyo ta mining application, tunda na san yawanci an san wannan wurin da zaka je menu ɗinka. A cikin menu za ga wannan abun Pi Browser, gurin kai clicking shi dai directing naka ya kawo ka Pi Browser kan waya. Sai ka zo ka shiga KYC. Ana shiga KYC, a shekarun ya kasan ka zazzaɓi duk abin da ake zaɓa. In ka zo gurin shekarun, ka sa wannan shekarun kashashe. Ku fahimta, ba wai da ƙara masa shekaru ba ne, sa daidai abin da yake national ID card ɗinsa. In aka sa abin da yake national ID card ɗinsa, sai a yi submitting. In aka yi submitting, da kansu za su watsu, ai wannan shekarunsa bai kai ba. To tunda shekarunsa bai kai ba, za ka biya Pi guda ɗaya. Ka yadda, sai ka sake clicking. Apart from wannan clicking da kai guda biyu na farko na accepting terms and condition, no prompting da zai dawo maka da shi, zai dawo maka da wani a tsakiyan wanda za ka biya Pi ɗaya na ladan ma validators na cewa yaron ko yarinyan bata kai a mata KYC a shekarun bai cika 18 cif cif ba. To idan mutum ya taɓa wannan gurin ya ƙara yin submitting, kana yin submitting za ga ya tafi kamar yanzu kai KYC ka tura. Ma'ana ya tafi, bare buɗe ba har idan sai in shekarun ya cika, shine za su baka dama yanzu ka zo kai KYC. Kana yin wannan, insha Allah da cire maka wannan countdown ɗin da yake ta ƙirgawa, za a cire. Kaga ba wani barazanan in countdown ma ya ƙare kaza da kaza da kaza da kaza. Kun gane, kana da pending KYC, ku fahimta.
Kana da pending KYC saboda ka riga da ka yi recording account ɗin akan shekaru adadi kaza, ranar wata kaza. Very important, date da yake ID card da yi KYC a gaba da shi, da shi za a yi amfani, da wannan kashashen date ɗin ne za a yi amfani. Ku fahimta. Ma shekara 3, shekara 2 ne rage ya cika, ku sa masa wannan minor ɗin. Ku zo in kuka yi reporting, ku zo ku sake sa minor ɗin a nan, ku yi submitting. Wannan shine abin da za a yi insha Allahu. Shi ma wannan matsalan ɗin dai an fahimta, an wuce shi. To, alhamdulillah, sai batu game da maganan Sidra. Kamar da muka sani, sun yi fitan farko, sun yi na biyu, to har sun ayyana wasu wayannan manya-manyan kamfanunnuwa da sauransu wa'anda ‘yan uwa da dama sun yi investing a ciki. To, Allah ya tabbatar da alkhairi. Mu dai har yanzu ba verify namu ba tukun. Da mu da sauran wayanda ba ma yi ba, Allah ya ka nuna mana lokacin da kowa da kowa ma za ya verify nasa wannan project na Sidra. To, abin da yake da mahimmanci mutane su fahimta, da dai malamanmu da dama sun sha zance akan abin da ya shafi wannan investment da tokenization da za a yi. Kowace project in kuka lura, kamfani an ce ta je ta ƙirƙiri nata token ɗin. To, wannan token ɗin fa ka sani shine hannun jarinka. Dalilin sako DEX ɗin ma kenan. In aka sako DEX, wanda bai samu ya yi investing a tashin farko, ya yi contributing ba, to yanzu yana da dama ya siya SDA Sidransa, ya je ya yi swapping nata ta zamanto ya siya, ya mallaki wannan coin ɗin wannan kamfanin da yake da buƙata. Adadin mallakan wannan coin ɗin shine adadin shi ma hannun jarinsa. Abin da yake faruwa kenan. Kamar yadda kuka sani, na ji voice ɗin wani ɗan uwa ɗazun akan mutane su tanadi Sidran da za su yi swapping matuƙa an sake DEX don su samu riba. Eh, wannan ma zai iya yiwuwa haka. Ai saboda iya farkon shigowa cikin project, in kuka lura, wanda ya investing abu a yanzu, wanda zai yi gobe, ba lallai ba ne abin da na yanzu da na gobe abin da zai samu ya kai na yanzu, ma'ana ya zama ɗaya. Ko da ni nawa bai kai nashi yawa ba Sidra ɗina, haka abin yake tafiya. To, haka ana sakewa, in dai mutum ya samu a tashin farko ya shiga ya ɗiba hannun jarin, to zai iya rabuwa da hannun jarin. Wannan shine abin da za ku fahimta. Token ɗin hannun jari ne na kamfanin, an yi tokenizing kamfanin gabaki ɗaya ne. Bari yin shi da plain Hausa, na fi tunanin da fi fahimta. Wannan token ɗin shine hannun jarin ɗin. Kamar yanzu ka siya hannun jari, babu volatility a Sidra, amma a wannan case da ake magana dole akwai volatility, saboda wannan token ɗin dole za su, they will be volatile in nature. Ba wai volatility da kuma zai ba da mummunan riba, faɗuwa da riba hakan. Ku fahimta. Ai dole ko a kasuwa da ake da shi a stock market, kasuwa za ku ji hannun jari ya tashi, hannun jari ya sauka. To, dole wa'annan coins ɗin su ma suna da wannan future ɗin. Abun da zai zamanto bai ba da wancan a faɗuwa da saukan sosai shine asalin madaran Sidra ɗin, wanda shine native token, coin na ecosystem ɗin na blockchain ɗin baki ɗaya. To, wannan shine. Allah ya ba mu sa'a. Maganganun da aka yi da interest da mutane suka yi ta nuna, although sun fi karkatar da hankali akan DEX, KYC da price da sauransu. To, ala halin dai, idan muka haƙura muka ci gaba da addu'a, insha Allahu dai kowa ya san dai an riga da an zo gaba. An ka kalli nature yadda abubuwa yake gudana, sai ‘yan uwa ƙara haƙuri. A lokaci shekarun da muka yi a baya, lokacin da muka yi consuming a baya, to insha Allah ba za mu ƙara yin shi a gaba ba, ba tare da an samu an kammala wannan abu. Abun fahimtan a nan da ya kamata kowa da kowa ya fahimta shine, ku sani wannan harka ba harkan wasa ba ne. Da Pi da Sidra is very very crucial mutane su san abin da yake nan a hannunsu. Wannan mun faɗa, mun faɗa, mun faɗa, ba mu san da wani irin yare za mu faɗa mutane ma su gane ba.
Mu iya abin da muke ce muku a yanzu, ku daure ku riƙe, amma da maganan Sidra da Pi ba maganan riƙewa ake yi ba. Maganan ya za mu yi mu gini akan ecosystem ɗin. Pi ana maganan ya da mu yi mu creating utility. To mu inda aka wuce da shekara da shekaru, mu har yanzu a wannan wurin muke. Har yanzu ana convincing mutane abun na da daraja. Wasu sun wuce maganan yana da daraja, ya da su yi su yi amfani darajan da abin da ya zo da shi ake yi. Amma mu har yanzu muna ƙoƙarin gaya wa mutane ku zo ku yana da amfani. An riga da an wuce wannan mataki tun 2021, 2022, amma mu har gobe a gurin muke. Saboda haka wanda ya ga Allah ya tabbatar mana da alkhairi, ko Allah ya yafe mana, amma definitely Allah ya datar da mu. Saboda haka masu matsalar minor KYC, mun yi bayani daki-daki yadda za a bi a ji a solve. Masu fargaban countdown, mun yi zancen yadda abun yake insha Allah. Don mutum ya je biya rubuce ma a previous update da muka yi tun a wannan July din ma, zai ganta rubuce a gurin. A screenshot da muka sake, duk write up ɗin akwai su a wannan gurin ɗin, wanda write up na ko team ne ma editing ba a yi komai a ciki ba, an ɗauko ne aka paste aka karanta muku yadda tsarin yake. To da wanda muke cewa Allah ya datar da mu, ya ba mu cikakken nasara. Amin summa amin. Daga naku Nuruddin Musa a ke magana. Wassalam.